Don mu faɗa wa junanmu Annabi Muhammadu. Yi zancen manzan Allah, mu daɗa faranta wa ranmu da ambatan manzan Allah. Lalle duk wanda ya samu kansa a wannan guri, to sai ya gode Allah. Shaida ce masu taro suka yi ma kana ƙaunar manzan Allah, shi sa aka gayyace ka. To tun da ka zo, abin da ake buƙata a gare ka shine ba wa kanka nutsuwa don a yi magana a kan shugaba. Allah madaukakin sarki yana gaya mana Alƙur'ani, yana cewa: "Kullum na ƙusu alaika minan ba'i rusuli ma nusabbit bihi fu'adak." Ya Rasulallahi, muna baka labari wato na annabawa, gaya maka labarin annabuwa ne da annabuwa ne da annabuwa ne, duka muna baka labarinsu ya Rasulallahi don mu ba wa zuciyarka nutsuwa. Idan za a ce a ba wa shugaba labarin annabawa zuciya ta nutsu, to ya kake ji mu kuma in aka ce a ba mu labarin Annabi Muhammadu? Shi sa mun gode Allah da Allah ya ɗora mu akan wannan hanya, kan wannan matafiya. Maulan Shi Ibrahim Jallahu ta'ala yana cewa: "Shuguli ya zikirul Mustafa wa madihu bi hamdi ilahin la fusuqa wa la rafsu." Mun gode Allah da Allah ya sanya babu abin da muka shagala da shi sai faɗan Annabi Muhammadu. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine annabin da Allah ya yi shi ya cika masa komai. Duk wani abu da ake nema ɗan adam ya same shi, duk wani abu da ake nema ɗan adam ya same shi a matsayin idan ya samu wannan abin buƙatarsa ta biya ta kamala, to da Allah ya tashi sai ya cika wa manzon Allah shi. Shi ne ya zama al'insanul kamil. Duk abin da yake wahalar da halitta, to a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai sauƙi ne a gurin manzon Allah. Bari mu ba da misali da abu guda biyu, shine ka ɗauki kyauta kuma ka ɗauki haƙuri. Wannan yana daga cikin abin da jibilla ta ɗan adam take wahalar da shi, mutum ya zama mai kyauta kuma ya zama mai haƙuri. Shi ya saka ba a fiya samun mutum ya zama mai kyauta mai haƙuri ba. Bisa al'ada, duk sanda mutum ya fiye kyauta, to mafaɗaci ne, bai fiye dariya ba, saboda kyauta da dariya ba ta haɗuwa. Idan mutum ya fiye kyauta, kashi 80 cikin 100 na mutane, in dai mutum mai ungwa ne, to in ka bi ɗabi'a ko halinsa za ka tarar mafaɗaci ne, saboda ba a kyauta da dariya. In mutum ya fiye dariya, to shi kuma zai yi ruwa, domin duk sanda ka je gun mutum kana zuwa ya saki fuska ya dariya, to dariya za a yi maka tashi ka tafi. Amma in dai za ka je ka tarar rai a ɓace, to za a baka ka tashi ka tafi. To shi Annabi Muhammadu da Allah ya tashi sai ya bashi ya baka kuma ya maka murmushi, saboda cikar kamalan manzan Allah. Wannan ya saka duk mutumin da ya kusanci manzan Allah sai ya ji ba shi da musiba da tashin hankali sama da wani abu ya zo ya ce zai raba shi da manzan Allah. Sannan abu na biyu shine haƙuri. Haƙuri yana daga ɗabi'ar da take wahalar da ɗan adam, amma da Allah ya tashi sai ya cika Annabi Muhammadu da haƙurin da ba kowane hankali da tunani ne zai ɗauke shi ba sai imani. Shi ya saka wannan haƙurin na manzan Allah shi ya sa a ƙanƙanin lokaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya cinye duniya da yaƙi.
Wannan ɗabi'ar guda biyu, duk wanda Allah ya bashi ita, to ya samu ɗabi'ar da zai mallaki duniya da ita. Da Allah ya tashi ya turo manzo Allah, sai ya turo shi, sai ya saka shi a cikin mutanen da a zamanin ba su iya gane shi ba, suka dinga masa wauta. Amma fa wannan wautar da suka yi manzan Allah ba ta sa manzan Allah ya yi fushi a kansu ba. Domin da manzan Allah in Ammar yana fushi ya ɗau mataki, to da wasu sahabbai da yawa ba za a same su ba, da yawa ba za a same su ba. Shi yasa wata rana sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Salami yake cewa wato wani abu ya faru da ya bani mamaki. Yace wata rana manzo Allah yana tsaye yana magana da shi da wani mutumi, wani sahabi, suna cikin magana, wanda suke tsayen takalminsa ya taka kafar manzan Allah. Sai na Umar yana zuwa gurin, sai ya sa hannunsa sai ya daki bayan wannan sahabin, ya tafi tangal-tangal zai faɗi, sai manzan Allah ya riƙo hannunsa. Sai manzan Allah ya ce, Umar, me ya faru zaka dake shi? Sai ya ce, ya Rasulallahi, baka ga me yayi ba? Sai manzan Allah ya ce, me yayi? Sai ya ce, ya Rasulallahi, kafa kafa ya taka. Sai manzo Allah ya ce masa, Umar, ai ya taka kafata bai san ya taka ba ne ba. Shikenan sai wannan sahabi ya tafi, manzo Allah ya tafi. Bayan kwana biyu uku, kafar shugaba sai ta kumbura saboda ta manzo Allah. Wannan tsukukin sai zamana bai iya zuwa gurin manzon Allah ba. Sai manzo Allah ya tura a kirawo shi. Ɗan aiken da ya je sai ya ce masa, shugaba yana kiranka. Sai ya ce, me ya faru? Sai ya ce, wallahi bai sani ba, amma dai ka sani taka kafar manzan Allah da kai, kafar manzan Allah ta kumbura. Wannan sabi kawai sai fashe da kuka. Da ya fashe da kuka, sai zaro takobinsa ya to gurin manzan Allah. Yana kuka ya ce, ya Rasulallahi, na ji abin da ya faru, ka yi min izini in sare kafar da ta taka ka ya Rasulallahi. Saboda tsoron da yake ji ko Allah ya saukar da wata aya a kansa ne wa manzan Allah ba daidai ba. Yana kuka izo gaban manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce masa, ni dalilin da yasa na kirawo ka shine kwana biyu na daina ganin ka. Sai ya ce, wallahi ya Rasulallahi, kaji kaji abin da yasa ban zo ba. Sai manzan Allah ya ce wa sahabbansa, a je a ɗebo masa buhu na alkama a kawo masa. Sai ya juya ya ce, ya Rasulullahi, na menene? Sai ya ce, lokacin da ka taka ni, Umar ya daki bayanka, da ya daki bayanka na san ya baka tsoro. Sai ya ce, wallahi na tsorata ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce, wannan kayan abincin na baka shine a matsayin ban haƙurin tsoron da Umar ya baka. Ka ji fa, ba maganar wa aka taka ake ba, shugaban halitta Annabi Muhammadu. Ba wannan ba, ba girman kafar da aka taka, kafar da ta je inda halitta da kauni ba ta taba zuwa ba. In ji shi ya ce, tara ƙaru ƙiyan mustahillan li gairihi da na fata dalla nila khairu hiba'i. Ya je inda kauni bata je ba, kafar ta je inda kauni bata je ba. Wannan kafar ba wannan aka kalla ba, tsoron da aka bayar shine manzon Allah ya compensating ɗinsa da shi. To sai ka ce irin wannan ɗabi'a ta mu'amalar haƙuri da halitta, idan ba manzon Allah ba, to ba kowa ne zai iya yin irin wannan ba. Shi yasa duk sanda muka zauna maulidi muka faɗi tarihin manzo Allah, to abin da muke buƙata shine bayan mun ji ran mu tai mana daɗi, to ko mu ɗauki wani abu daga cikin ɗabi'ar mu riƙe ta, zama mun kwaikwaita wannan abu.
Shi saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdulsalam, kamar yadda wato Imam al-Karkushi yake faɗe a cikin littafinsa Sharaful Mustafa, yace shugaba alaihi salatu wassalam ana samun sa ne da gwargwadon hidimar da kai wa manzon Allah. Idan kai wa manzon Allah hidima, sai Allah ya matso da kai kusa da Annabi Muhammadu, sai ka samu sirrin da ba kowa ne zai iya samun wannan sirrin ba. Idan ka kusanto manzan Allah kuma, sai ka ji za ka iya rabuwa da kowa akan manzan Allah, za ka iya rabuwa da komai akan Annabi Muhammadu. Misali, mu ɗauki sabon manzan Allah da ake ce masa Suhaibun Rumi. Suhaibun Rumi ɗaya daga cikin sabon manzan Allah ne, wanda aka kamo shi aka kawo shi Maka, aka siyar da shi a matsayin bawa bayan ba bawa bane ba. Suhaibun Rumi ya zauna a Maka har ya iya fansar kansa. Lokacin da manzan Allah ya yi hijira daga Maka ya tafi Madina, Suhaibu ya taso zai tafi Madina, mutanen Makka suka tare suka ce ba inda zai je. Sai Suhaibu ya ce, me yasa za ku hana ni in ba abin da nake ƙauna? Sai suka ce, in kana so mu baka ka bi manzan Allah, to duk abin da ka samu, ka zo maka baka da komai, yanzu ka yi dukiya, sai dai ka ajiye komai na dukiyan nan taka, ka batta ka tafi ka bi manzan Allah kai kadai. Sai ce musu, in na ban muku dukiyata za ku banna in bi manzan Allah? Sai suka ce eh ya Rasula. Sai suka ce masa eh, za su ƙyale shi. Suhaibu da ya ji haka sai ce, na goda Allahn da ya bani abin da zan iya bari in fanshi kaina in ba Annabi Muhammadu. Suhaibun Rumi, malamai suna faɗe cewar a cikin garin Maka, wanda ba ɗan Maka ba, baƙo da ya zo, to ba za ka faɗi mutum ɗaya biyu ba sai ka faɗi Suhaibu a tsantsar dukiya da arzikin da Allah ya wa Suhaibu Rumi. Yana shiga Madina, manzan Allah ya gan shi. Shugaba ya tare shi ya ce, Suhaibu, me ya faru? Sai ya ce, wallahi ya Rasulallahi, kaji kaji yadda muka yi da mutanen Makka, ina dukiyar? Ya ce, ya Rasulallahi, na ban musu na biyo ka. Manzo Allah yana zaune tsakanin sahabbai, sai da ya tashi wa ana qahu Rasulallahi. Manzo Allah ya rungume shi, ya kalli sahabbai ya ce musu, wanda duk ya yadda da Allah da ranar lahira, to so nake daga yau ya so Suhaibun Rumi irin son da uwa take wa ɗanta. Duk wanda bai ji yana son Suhaibu irin son da uwa take wa ɗanta ba, to bai da imani. Allah ya kalli, ya ɗaga hannun Suhaibu ya ce, Suhaibu, ku sani Suhaibu shine zai riga duk wani mutumin Rum shiga aljanna, sai Suhaibu ya shiga kafin ya shiga. Sirrin shine miƙa soyayya da komai ga Annabi Muhammadu. Ko continental ɗaya ba su haɗa balle yare ba su haɗa ba, daga wani guri ya taho, amma ya samu sirrin daga wanda suke a gari ɗaya irin su Asi ɗan Wa'ilu, waɗanda suke da dangantaka ta kusanci da shugaba, amma ba su samu wannan sirrin na Annabi Muhammadu ba. Irin su Walidu ɗan Mugira, irin su Mugira wanda suka tashi tare da manzan Allah, suka faɗa wa manzan Allah magara mara daɗi, har sai da Allah ya zage shi sau 9 Alƙur'ani saboda ya taɓa Annabi Muhammadu. Amma muhallin shaida a nan shine ka zo wa manzan Allah a hadimi, to duk abin da kake buƙata Allah zai maka shi. Shi ya janyo kuma haƙurin manzan Allah, waɗannan mutanen suka fitar da ‘ya'ya. Aka fitar da Khalid ɗan Walid, wanda ɗa ne fa na Walid ibn Mugira. Walid ibn Mugiran nan malamai suna faɗe kamar yadda Ibn al-Asir yake faɗe a cikin Alkamil, ya ce Walid ɗan Mugira yana cikin mutanen da suka cutar da manzan Allah cutarwa mai yawa, har sai da Allah ya yi musu terere, ya yi terere, ya tona masa asiri Na abin da bai ma san da shi ba, amma Annabi Muhammad Allah ya gaya mar, ce a gaya mar dan ya taɓa manzan Allah. Shine Allah ya ce ma wala tuti kullu hallafin mahinun hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin ice utullun ba'da zalika zanin. Wannan shine ya fita yamma da hankali. Ya ce ya yadda da abin da manzo Allah ya faɗa ka yake, ya yadda mugu ne, ya yadda munafiki ne, ya yadda marowaci ne, ya yadda mai yawan ƙarya ne. Shi abin da bai yadda ba shine shi ba ɗan zina ba ne ba. To ka san shi kuma Annabi Muhammad as-sadiqul masduq ne, la yantiqu anil hawa. Kai tsaye da kansa ya ce wa babarsa, na san shugaba, ya faɗi sunan manzon Allah, cewar a dama baya faɗan maganar da ba haka take ba, so da haka ko ki ga yin gaskiya ko in kashe ki. Da ya zare takobi ya tsaya a kan babarsa, sai ta gaya masa ta ce, kai ba ɗan Mugira ba ne. Mugira ya fita kasuwanci ko ya tafi noma, ta ɗauko abinci za ta kai masa, a hanya wani ya tare ta ya yi lalata da ita, ta ɗauki cikin ta kai masa. Shi ne sai ya tashi da sunan wannan. Kuma a lokacin dan Allah ya nuna, saboda da Allah ya faɗa, sabai suna ta so su gane wane ne wannan mutumin da Allah ya yi masa wannan tereren saboda ya taɓa manzan Allah. Bayan fada ta faɗa ya sare mata kanta, kuma yana Allah ya bayyana wa duniya waye, sai ya ce an kana zamalin wa bani, saboda yana da kuɗi yana da 'ya'ya. A lokacin yana da 'ya'ya guda 36, guda 36, haka Abdulsalamu Sabu yake faɗi a cikin Nuza, 36. Kuma 36 nan zaratan maza ne suke bin su a baya. Kasan kuma wannan yana daga cikin Allah ya mutum baiwa 'ya'ya maza a wannan lokacin, sai zama ransa ya ne masa daɗi. Shi saka sai di Abdulmuttalibi, kakan manzan Allah, ɗa ɗaya ya fara haifa, Alharis, kafin ya haifi wani sai da ya shekara 10. Shi ne yawa Allah alkawari in Allah ya ba shi ‘ya'ya 10 zai yanka na goman a matsayin godiya ga Allah, kuma na goman sai ya zama baban manzan Allah ne. Mahalli shahid ba wannan ba, shine afuwa da haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yasa aka samu irin su Khalid ɗan Walid, irinsa yasa aka samu su Ikrimatu ɗan Abi Jahil. Afuwar manzan Allah aka samu irin su wato Amru, aka same su. Afuwar manzan Allah da rangwamin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka samu irin su Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Salul, shugaban munafukai wanda i jagoranci munafukan Madina, inda malamai suna faɗi a tarihinsa, idan ya shigo fa manzan Allah ya taho masallaci, kafin manzan Allah ya shigo, ɗan Salul miƙewa tsaye yake ne wa Annabi Muhammad kirari, yana kirari, yana yabo, yana ku tashi ga shugaba mai kaza mai kaza mai kaza. Amma shi ne da manzan Allah ya fita yaƙi ya ce, la in raja'ana ilal madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal adal. Wannan kalmar ya faɗa, sai Allah ya tona masa asiri, ya gaya manzo Allah ga abin da ya faɗa shugaban munafikai. Ɗansa Abdullahi ne ya zare takobi ya je tishe babansa a gaba, ya ce wallahi sai ka ce kai ne a zallu, Annabi Muhammadu ne a azu. Ya juya yana ce masa ni ne wane babanka, yana cewa a'a ba wannan zancen ake ba, zancen manzan Allah ake yi. In ana zancen Annabi Muhammad ba a kallon baba da ɗa, manzan Allah kawai ake kallo. Sai da ya ce ya yadda shi ne a zallu, Annabi Muhammadu ne a asu. To sahabbai dukkaninsu munafasar da suke yi da gaggawar da kowa yake yi shine ya riƙe wani abu da zai nuna wa Allah ranar lahira cewa ya shiga cikin hadiman manzan Allah. Akwai sahabin manzan Allah, Asla abu sharikin ake ce masa, shi fa shamakin gidan manzan Allah ne, shamaki ne kawai. Idan abubuwan hawan manzan Allah sun yi kashi, ya zo ya share ya kwashe, shi kenan aikinsa.
Asla abun sharikin cewa yake yana daga abin da zan yi alfahari da shi a gun Allah ranar alkiyama cewa ni shamakin gidan Annabi Muhammadu ne. Ya ishe shi abin murna ice shi shamakin gidan manzan Allah ne. To shi ya saka sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kowane lokaci babban aikinsu shine su miƙar da rayuwarsu ga manzan Allah. Ba za su bari wani abu ya zo ya taɓa jikin manzan Allah ba, duk girmansa duk ƙanƙantarsa sai sun yi iya yadda za su yi sun tokare wannan abu. Ai ya ishe mu idan muka kalli kissar sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce ma Anas bin Nadirin. Anas bin Nadirin ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah ne. Sahabi ne da bai je yaƙin Badar ma, yewa manzan Allah alkawari ya ce, ya Rasulallahi, duk yaƙin da ya biyo baya to zan rama Badar, zan kuma yi na wannan lokacin. To shi ne da aka je yaƙin Uhudu, ana tsaka da yaƙi, bayan manzan Allah ya ɗora sahabbai akan wani dutse da ake ce masa Jabal Rummat. Wannan dutsen da manzan Allah ya ce wa sahabbai su zauna akan dutsen Uhudu kenan ko? Shine dutsen da ya samu sirrin da ba wani dutse da ya samu. Shine malamai suka ce lokacin da aka gama yaƙin Uhudu, an ɗauko Sayyidina Hamza za a yi Madina da shi, dutsen jijjiga ya ƙara zai biyo manzo Allah cikin Madina. Shine dalilin da yasa manzo Allah ya bar Sayyidina Hamza da wasu sahabbai a nan. Shine manzo Allah ya kalli wannan dutse ya ce, inna hazal jabala. Manzo Allah ya ce, wallahi ku sani wannan dutsen yana ƙaunar mu, muna ƙaunarsa. Manzo Allah ya kalli dutsen Uhudu ya ce, wannan dutsen ina son ka dutsen Uhudu, shi ma dutsen yana ƙaunar manzon Allah. Bayan da abin da Allah ya kaddare ya faru ya faru a yaƙin Uhudu, sahabbai wasu sun juya da baya suka tari Anas bin Nadirin ya gansu, shi kuma yana tura kansa inda yaƙin ya rincaɓe. Aka ce masa, Anas, ina za ka? Ice, na rantse da Ubangijin Ka'aba, ƙanshin aljanna nake ji a bayan dutsen Uhudu. Anas bin Nadirin ya ɓalle dabino ya wurga a baki, ya ce, kuma ina gaya muku ku sani, wallahi don mutumin da yake raye ya bari ƙaya ta taɓa ƙafar manzan Allah, to al'ummar ko mutanen su sani ba su da bakin uzuri gurin Allah. To shine Anas bin Nadirin ya durfafi dutsen, yana sara ana sara har sai da ya je ƙarshen dutsen aka kashe shi, ya shahada. ‘Yar uwarsa da aka zo ɗauko wanda suka yi shahada, ‘yar uwarsa saboda musula da aka yi mar gane shi ta bata iya gane shi ba sai da zoben hannunsa saboda saran da aka yi mar. Shikenan sai da aka koma sai matar Anas ta zo gurin manzon Allah, ta ce, ya Rasulallahi, tana kuka, ta ce, ya Rasulallahi, mijina ya shahada, ko ba wani abu da na iya samu banda wannan zoben da aka kawo min da yake hannunsa. Sai manzo Allah ya ce mata, to ki riƙe wannan zoben, za ki saka masa shi a aljanna. Kaga ba zancen aljanna Anas ake ba, ita ma an bata ne, ita ma an bata tare, domin an gaya mata za ta saka zoben wa mijinta a aljanna. Kalmar Anas bin Nadirin shine ku tanadi abin da za ku gaya wa Annabi Muhammad Allah lokacin da aka bari kaya ta taɓa jikin manzan Allah. To shi sa sahabbai ba sa gane kowa sai manzan Allah. Shi sa lokacin da aka turo wato Abdullahi bin Mas'ud al-Ashja'i lokacin da za a yi sulhun Hudaybiya, ya ce da ya zo gaban sahabban manzan Allah, ice kalma uku kawai ya ji suna yawan faɗi. Aka ce me suke faɗi? Ya ce bayan kansu yana ƙasa ba sa motsi, kawai sai dai in ji suna cewa labbaika wasu adaika ya Rasulallahi. Na biyu ice sai in ji in manzan Allah ya magana kawai sai in ji sun ce fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Na uku ice in manzan Allah ya magana sai in ji sun ce Allahu wa rasuluhu a'lam.
An ce har wata rana wani sahabi, wani daga cikin mutanen Makka, ya tambaye shi, ya ce wai manzan Allah, wata rana muna zaune na ji ya tambaye ku yau wace rana ce, kuka ce ba mu sani ba. Ya tambaye ku yau na wata ne, kuka ce ba mu sani ba. Ice to amma ba kun san ranar, kun san watan. Sai ce ai idan manzan Allah ya ce mana yau wace rana ce muka ce ba mu sani ba, muka sani ko ranar Allah ya canza ta? In ya tambaye mu watan muka sani yanzu muna watan Zulhijja, muka sani ko an mai da watan ya koma Muharram? Muka sani ranar ta tashi daga Laraba ta koma Juma'a ko Asabar? Shi sa in ya faɗa kawai sai mu ce ba mu daga kai sai Allah ko kuka sani. Kuma wannan shine ka'ida ta ilimi, kuma haka sahabbai suke manzo Allah. Dalili saboda sun san shine masanin komai din aiki. Ice sai mu ji kawai manzon Allah in an magana sun ce fidaka abi wa ummi ya rasulullahi, babana da babata mun ba da fansassu a kanka ya annabi Muhammadu. Shi yasa an ce Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce mu uku ne a Makka, mu uku ne a sahabban manzon Allah, da manzon Allah ya yi mana wata girmama wadda ba kowa yi wa irin wannan ba. Aka ce da aljanna, Sa'ad ya ce a'a, ai sahabbai da yawa manzon Allah ya ba su aljanna. Aka ce da shaida ta ƙarfi, ice da yawa manzon Allah ya musu shaidar ƙarfi. Aka ce da amana, ice ya musu da yawa shaidar amana. Ice amma mu uku akwai waɗan abin da i gaya mana ba wanda ya samu wannan banda mu. Aka ce Sa'adu menene? Sa'ad dan Abi Waqqas sai ya ce bari in fara gaya muku ni a kaina. Yace ni kadai ne manzon Allah ya kalle ni ya dafa kafaɗa ta ya ce fidaka abi wa ummi ya Sa'adu. Kowa cewa manzon Allah yake fidaka abi wa ummi ya Rasulullahi. Yace amma ni kuma manzon Allah ce mun yi fidaka abi wa ummi ya Sa'adu. Sa'adu ni babana da babata da akan kana ba da su. Kai ka san alfarma Sa'adu ta isa. Shi sa Sa'ad dan Abi Waqqas yana da wani sirri da ba kowa ne yake da shi ba. Na farko shine sirrin ijaba. Ya roki manzo Allah ya ce ya Rasulullahi kai mun addu'a, duk sanda na roki Allah Allah ya amsa mun. Manzo Allah ya dafa kafaɗa sai ya ce Allahumma stajib da awata Sa'ad wa tayyib da abu. Allah ga Sa'ad nan in ya daga hannu ya roke ka ka bashi, kuma duk abincin da zai ci ka bashi ya zama tsarkakakke ne. Sa'ad dan Abi Waqas bai taba daga hannu ya roki Allah Allah bai masa ba. Yace kuma wata rana mun yi wani abu da manzon Allah a wani yaki daga yaƙuƙuwan manzon Allah. Lokacin da yaƙi ya rincaɓe na ja kibiya zan harba, da na ja zan harba, ice a raina sai na ce Allah ka saukar da kibiyan nan akan maƙiyinka da maƙiyin annabinka. Ice wallahi a zuci na faɗi abin kawai sai na ji manzon Allah ya amsa min, ya ce Allah ka amsa addu'ar Sa'adu ka daidaita abin harbinsa. Manzo Allah ya shiga zuciyar ya gano labarin Sa'adu, ya gano zancen Sa'adu, har an gama zancen ya ma ba shi amsar abin da ya faɗa. Basirun bisirril gaibi qabla kiyani. So da haka shugaba ya ce wallahi da manzo Allah ya min wannan ya amsa, in na harba kibiyar sango in ta harbi na farko ta fita sai ta je ta kashe mutum biyu sannan za ta faɗi. Shi yasa ya ce ana awwalul arabi wal ajami rama bi sami fi sabilillah. Duk wani mutumi ko fari ko baki ni na fara harbi da kibiya kafin ya harbi da wannan. Yace na biyu shine sai na Mu'azu dan Jabal. Yace manzon Allah ya gaya mar abin da ba kowa ya gaya ba. Aka ce me ya ce mar? Yace a gabana manzon Allah ne ya dafa kafadar Mu'azu dan Jabal, ya ce Mu'azu wallahi ina ƙaunarka Mu'azu. Sai da manzon Allah bai rantsa ya ce wallahi Mu'azu ina ƙaunarka. Manzon Allah ya wadata gabaran ya rantsuwan zai zanci. To sai aka ce wannan irin daraja ne da shi. Shi yasa Mu'azu bin Jabalin ya ce wato ni da kaina na fahimci manzon Allah yana ƙaunata. Aka ce me yasa? Ice to ai in manzon Allah zai tafiya ni manzon Allah ya fi so ya goya ni mu tafi tare muna hira da shi. In manzon Allah zai tafiya ya ce Mu'azu zo ka raka ni. Mu'azu zai hau abin hawan manzon Allah su tafi tare da Annabi Muhammadu. Yace wannan darajar ba wanda ya samu banda mu uku. Na ukun shine ice Salmanul Farisi ne, wanda manzon Allah ya ce in addini yana kan Surayya Salmanu zai je ciro shi ya kawo shi, sai ya biya ɗauko shi. To Salmanul Farisi shi ma ya samu wannan darajar.
Da manzon Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait. Manzon Allah ya ce Salmanu dan gidana ne. Shine Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce manzon Allah yana ce masa Salmanu dan gidana ne, sai aka ga jininsa ya juya gaba ɗaya koma jinin gidan manzon Allah. To shi kuma shi ma yana cikin wanda hidima ta kawo shi gurin manzon Allah. Dan lokacin da izo gurin manzon Allah, malaman tarihi suna cewa larabcin Salmanul Farisi ma bai yi kwari ba lokacin da manzon Allah ya gaya masa wannan. Shine lokacin da aka zo za a yi yaƙi, aka yi ƙoƙarin a yi gazwata Handak ɗin da ake faɗe, yaƙin gwalalo ko Ahzab. Kafirai sun faro, aka tambayi shawara, ice mu a garinmu idan yaƙi ya taho ba za mu ba, to rami nike ƙato ta yadda doki ba zai iya haura ba. Amma a sani sau da yawa fa idan manzo Allah ya bi shawarar sahabbai akan kar ai abu kaza akan yaƙi, ba a kansa yake ba, yana yi ne akan al'umma don sunnanta musu. Domin ba wata ƴa da ta haifi ɗa da Annabi Muhammad yake tsoronsa. Zan dai kaf annaba an ka cire manzo Allah ba mai ƙarfin Annabi Musa. To ko shi an taba haka yi towa, Alqur'ani ya faɗa, yace lokacin da ya yadda sandansa, ko Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa akhushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribun ukhra, qala ilqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, qala khudha wa la takhaf. Tunda Allah ya ce mar kama kaka ji tsoro, sai malamai suka ce yana yadda ita da ta zama katon kumurci, Annabi Musa sai da ya ja da baya. Amma ba a taɓa hakaito wani mutumi da manzan Allah ya dumfari Annabi Muhammad manzan Allah ya ja da baya a kansa ba, babu shi. Bari mu ba da misali don mu gane karatu ne a cikin irin wannan. Shine hijiran manzan Allah daga Maka zuwa Madina da ta Sayyidina Umaru. Manzan Allah da zai hijira daga Maka zuwa Madina, da manzan Allah zai tafi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya yada zango da daddare fita, ya kuma yada zango a kogo ya kwana 3 ba kafin ya tafi. Amma ga sai na Umar da zai hijira daga Maka zuwa Madina, takobi ya zare ya ce wa ‘yan Maka to mu mun tafi. Dan Umar ya fi Annabi Muhammad ƙarfi ne? Ba wannan bane ba. Dan da manzan Allah da zai hijira daga Maka zuwa Madina shi ma takobi ya zara ya ce wa ‘yan Maka to mun tafi, to da duk wanda zai hijira daga Maka zuwa Madina sai ya zara takobi. In kwa kace ai haka da yawa ba za su iya me ba, ba za su iya zuwa ba. Amma sai Allah manzan Allah ya sunnanta, aka ce ku bi sunna sayyidina, ku bi sunnan manzan Allah, ma'ana ku lallaba a hankula ku tafi. Shi ko mai iya yin ta Umar ya tafi ya yi ta. Dan mu daɗa ganewa ba wata halitta mai ƙarfin manzan Allah. Lokacin da manzan Allah ya fatuhu Makka, da ya buɗe Maka, bayan ya shiga Ka'aba ya rushe duk gumakan ciki. To akwai wani gunki guda ɗaya an ɗaure shi da ƙarafa, ana ce ma Hubalu. Shi gunkin Hubalu da aka ɗaure shi, sai kafiran Maka suke leƙe, in sun leƙo sun ga gunkin yana nan sai su ce har yanzu da rago ƙarfi, Hubalu bai ƙasa ba. Sai manzo Allah ya ce Ali zo, zo ka taka kafaɗa ta ka hau ka ciro wancan gunkin, saboda a sama yake a makale. Sai Sayyidina Ali ya ƙasa da kansa, ya ce ya Rasulullah, ya zan taka kafaɗa ka? Ku yi haƙuri dai ku taka ta mu kafaɗa. Allah ya kalli Sayyidina Ali ya dafa shi ya ce Ali, in na taka ka ba za ka sake tashi ba har abada. In dai na ɗora ƙafata Ali a kafaɗar ka na danne, to in kai kar sai dai ka ga ana miƙewa, wallahi ba ka ƙara miƙewa ba. Dan ka gane ƙarfin Annabi Muhammadu jibillin ƙarfi ne, ba ɗan tirenin ba ne, da haka aka yi shi. Shi yasa lokacin da Rukana yake jin ya isa a Maka, zai kokawa da kowa ya kayar, kamar yadda mai Nasimi yake cewa sai a yanka masa fatar saniya sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya danne a sa mutane su ta ja su kasa cire ta. Allah ba zai musulunta ba sai kokawa da manzon Allah. Ya ɗauka ƙarfin manzon Allah irin na 'yan garinsu ne. Jin kamar ma zai nasara sai da ya ce ya Rasulallahi, ga tinkiya ta guda 40 na saka, in dai ka kada ni to ka ɗibi tinkiya 40 ɗin. Manzo Allah yake so shine a musulunta. Yasa sau da yawa sahabbai su dinga, mutanen Makka su dinga kawo zantukan da hankali ba zai ɗauka, manzo Allah ya musu dan ya kubuto da su. Kuma haka aka yi, aka fara ɗaya biyu, manzo Allah ya kifa shi da ƙasa.
Aka ƙara biyu, uku, manzan Allah ya ƙare mar. Sai da manzan Allah ya yi mar ɗagawa na uku, irin ɗagawa na nuna wa Allah ɗin nan. Manzan Allah ya ɗaga ya sama, ya wujijjiga shi, ya fyaɗa shi da ƙasa, ya tabbatar Annabi Muhammad ya fi ƙarfinsa. Sai kuma ya juya ya kalli manzan Allah, ya kalli tumakinsa, yana ji a ransa ga duka ga cin tumaki. Sai shugaba alaihi salatu wassalamu, ka san manzan Allah da buɗaɗɗen hannu yake, ba su ɗalkafai ne, tafin hannun manzan Allah a buɗe yake hissan wa ma'anan, e ya buɗa ya baka duniya ya baka lahira, haka manzan Allah yake. Sai ya ce kana so? Ya ce eh. Sai manzan Allah ya ce ɗibi kayanka. Dan ka gane haka manzan Allah yake. Shi yasa duniya bata ga mai kyautar manzan Allah ba. Ka san yadda Allah yake. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka je yaƙin Hunainu, manzo Allah sai yi wani irin rabo na Allah. Mu ji wata hikima. Ka san shi yadda Allah yake rabo, sai ba wani ɗin Najeriya bai da inda bai da gida guda 100. Din Najeriya kuɗi bai san yawansu ba, motoci masu yawan gaske, matarsa ɗaya, 'ya'yansa uku. Wani kuma yana nan shi kuma wannan fafalalar Allah ce. Wani kuma yana nan shi kuma a irin nasa rabon da Allah ya bashi, sai ya bashi yana da gida na ƙasa ɗan gajere, in an yi ruwan sama a tsaye zai kwana, sannan kekensa sai ya buga iska zai kai shi kasuwa, sannan kuma 'ya'yansa guda 30. Wancan falala ce, wannan Allah ka yi mana falala. To ai ake sa shine wata a dora abu a gurbinsa. Duk wanda Allah ya ce zai fa wannan gwaro-gwaro ya samu matsala ko. Saboda haka da aka je Hunainu aka dawo, akwai wani sahabi ya musulunta daga baya, Safwan. Sahabi ne da manzan Allah ya fatuhu Makka, tafiya ya saboda an ci maka da yaƙi, ya tafi zai gudu ya bar gari. Ɗan uwansa ne zo ya ce ya Rasulallahi, ina roƙonka ka bawa wani afuwa, Safwan ɗan Umai, ka bashi afuwa ya dawo. Manzo Allah ya ce na bai. Sai ya ce ya Rasulullahi, ba da shaida da zan kai mar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ɗauki rawani ya bashi, ice je ka. Da ya kai masa ya dawo, rufe da wannan kisar, da ya kai mar ya dawo, ya zo gurin manzo Allah, manzo Allah ya ce ka musulunta. Sai ya ce a bashi wata 4 zai shawara. Sai manzo Allah ya ce na ƙara maka 4, wata 8, in kai shawara ka dawo. Ka ji mutumin da ya gudu an ba shi afuwa, maimakon ya musulunta, amma bai musulunta ba, sai ya ce sai an ba shi dama. To a wannan lokacin yana ta zuwa gurin manzon Allah, yana ta zuwa gurin manzon Allah. To sai aka je yaƙin Hunainu aka dawo. To a Hunainu manzon Allah ya samu tinkiya, tinkiya sai da aka samu guda 45,000, raƙumi 12,000, banda kaya na kuɗi da manzon Allah ya samu. To shine manzon Allah anan nake faɗe rabon Allah, sai ba wa na raƙumi 10, ba wa na. To shi Safwanin yana zaune, sai manzon Allah yake tarabo, yake tarabo, kawai sai ya kalli manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ma ko kana so ne? Sai ya ce Rasulullahi ina so, amma ba za a bani ba. Yace dan da shi da babansa duk sun yi mun yi faɗa da kai. Sai manzo Allah ya kalle sai ya ce ku ba shi raƙumi 100. Safwani yana zaune sai ya miƙe. Manzo Allah ya ce ku ƙara ma 100. Ya zauna. Manzo Allah ya ce ku ƙara ma 100. Shine ya zura a guje, sai da aka riko shi aka dawo da shi. Ka san kyauta shine shau yake cewa wa da aba Safwan ko mi'at naqatin wa Safiyanu hatta sara mimman taqarrabu. Ka san kyauta in ta yawa, da farin ciki da bakin ciki duk suna kai mutum lahira. Ina yawan ba da labarin wani kare kare da aka yi shi lokacin ɗan kabo. An ce duk sanda ɗan kabo ya zo zai gifta, kare karen nan ban ruwa yake a gidan bulo, sai masa ya gaishe shi ya mara a da lafiya. Ran nan ɗan kaba kawai sai ya tsaya a gurin, sai ya ce masa, ya kira shi, ce kai me kake a nan gurin ne? Sai ya ce ban ruwa yake na gidan bulan nan. Sai ya ce ina mai gidan bulan? Sai aka kirawo shi. Sai ya ce da Allah so nake ka siyan min da filin da bulan da kayan da injin da komai. Aka yi ciniki aka bashi. Ya ɗauko takardu. Da ya ɗauko takardu sai ɗan kaba sai ya kira wannan mai ban ruwan, sai bai takardun.
Mai ban ruwa da ya kalla iga yau mai ban ruwa ya zama mai gidan bulo, sai faɗi ya mutu. Saboda me? Wato kyautar ta huce lissafin, saboda kamata ya yi a promoting ɗinsa daga ban ruwa ya koma kila mai buga bulo. Sai iga ba mai buga bulo ba, ba manaja ba, ya kawai wannan abin yadda kikirjinsa sai faɗi ya mutu. To dan a gane kyauta tana wannan, to a nan manzon Allah yayi wannan rabon na Allah ya ba wa ne ba duk abin da aka samu. Mutum 12,000 ne suka tafi da manzon Allah yaƙin Hunainu. Mutum 10,000 mutanen Madina, mutum 2,000 mutanen Makka. Duk ya ba mutanen Makka kyautar mafi rinjaye. Sai aka samu wasu a Madina suka koma suna cewa an je an yi yaƙi da mu, an yi nasara, amma manzo Allah ya ɗauki dukiyar ya ba 'yan Maka. Sai manzo Allah ya ji labari, sai ya kirawo duk mutanen Makka, sai ya ce yanzu ba za ku tuna abin da Allah ya muku da ni ba? Na zo na same ku a tarwatsa kuna faɗa da juna, Allah ya haɗa tsakaninku da ni. Ba za ku tuna cewa na zo na same ku kuna ɓatattu, Allah ya shiryar da ku da ni ba? Ba za ku tuna cewa na same ku talaka, Allah ya wadatar da ni da ku ba? Ba za ku yi kaza ba, za ku yi kaza. Sai manzo Allah ya ce yanzu ba zai muku daɗi ba a ce mutanen Makka sun tafi da dukiya, ko kun tafi da Annabi Muhammad ba? Mutanen Madina kawai sai tsuma ta kama su, suka ce ya Rasulullahi, kai mana izini, dan wanda aka ba mu ma mu da mu mika musu, su tafi da kuɗi a ban mu da Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce ku sani, ko a lahira muka je Allah ya ce ga hanyar 'yan Maka, ga ta 'yan Madina, ta 'yan Madina zambi. Manzo Allah ya ce ku sani, duk wani annabi idan yi wafati bayan kwana 3 Allah yana ɗauke shi, amma cewa ne ni Allah na roƙa ka banni in zauna a Madinan nan tawa. Duk wanda ya zo zai ziyarce ni, in ya zo ya ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallahi, to ni Annabi Muhammadu ne zan amsa masa da kaina. Yace ba zai muku daɗi ku samu wannan ba? Sai hayyacinsu ya dawo jikinsu. To dai almuhim yan uwa, taƙaice dama dai Shehu Malam Ibrahim shi ne ya kamata ya gabatar, to kuma sai mun isari na gabatar. Allah ya saka da alkhairi. Almuhim mu sani Allah ya zaɓe ka ya kaka cikin al'umma manzan Allah ba dabara ba wayo ba ne, godewa Allah za ka yi. Allah yana so ya gwada ka ya gani, shine da Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina, kowanne rai jingina Allah ya bayar da shi, ranar alkiyama zai fanshi kansa ne da manzan Allah. To mu sani Allah ya kawo mu cikin al'ummar manzan Allah, mu gode masa. Da ya zo sai ya kai ka cikin jama'ar Annabi dana yanu, ku tashi ku uku, annaba a gaba, ku biyu kuna bin annabin ku zungui zungui. Amma Allah bai maka wannan bai kawo ka cikin wannan zugar al'ummar da in mummuna fa ta kudurce za ta yi a ranta ba ta yi ba ma Allah sai ya ba ta lada, ba ta yin ba ma Allah sai ya ba ta lada. Kamar yadda an ce shedan, wai an ce wata rana wani mutum ya to zai tafi masallaci, a hanyar tafiyar sai ya zame ya faɗi, ya sake tashi da ƙwarin jiki je sake alwala ya dawo, sai da ya sau uku. A na uku kawai sai ya ga wani ya riƙo hannunsa ya kawo shi, sai da ya kawo shi ƙofar masallaci ya ce shiga, sai ya ce a mu shiga mi sallah ai lokaci, ya ce a ba zai shiga ba. Yayyai ya ce kai ɗazun ma fa da ka faɗi dinni na sa kafa na tattaɗe ka. Ya ce subhanallahi, waye kai? Ya ce shedan sunansa. Sai ce to amma kuma duk ka taɗe ne yanzu kuma ka kano masallaci da kanka. Sai ce to ai wani abu ne Allah ya yi a lokacin da nake ka da kai, Jibril yake faɗe dan ya tsokane ni da shi. Menene? Yace kana faɗuwa faɗuwar farko, kana tashi da kyakkyawan niyyarka, sai Allah ya ce Jibrilu ka sanar na gafartawa na bawana. Yace Jibril ya faɗa da ƙarfi har sai da naji. Yace da ka tawo na biyu na sake ka da kai dan kakkaje, kana tashi Allah ya ce Jibrilu ga yawa wannan bawan ka sanar cewar na gafarta wa 'yan gidansu. Ice na uku aka ce an gafarta wa 'yan ungo duk saboda kai, kuma da ƙarfi ake faɗe ina ji. Ice abin da isa na riƙo ka in kai na huɗu to duk 'yan ƙauyen kuma sai a gafartawa. Saboda haka daga je da haka gwanda ma an sallame ka. Quli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullah.